Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Alhamdulillah, walhamdulillah, alhamdulillah allazi awjadana min al-adam wa khalaqana li ibadati. Nahmadu subhanahu wa ta'ala wa nastaghfiruhu wa nastahdihi wa nashhadu an la ma'budu bihaqqi illa hu wa anna Muhammadan abdullahi wa rasulullah. Wa ba'd, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
أستغفر الله وأتوب إليه.
Na'am, ina ji Hajiya ta yi tambaya game da azkarai na safiya da na maraice. Gaskiya ne, littattafai sun kawo addu'o'in bila adadi, suna da yawa. To amma nasiha kadan da yake akwai kai shine gwargwadon abin da Allah ya fuwace maka ne za ka iya ka karanta ko za ka ki haddace kina amfani da shi. Saboda wanda dai ya haddace yana da kyau, ya fi wanda bai samu ya haddace ba. Don bambancin shine idan baka haddace ba ka je wani wuri littafin da kake duba ba shi tare da kai, ko baka samu abin da zaka duba karanta ba, kana da problem. Therefore wannan ranan baka da karantawan waɗannan askarai kenan. Amma ka haddace yana tare da kai bai tare da kyau, insha Allah yana cikin kanka shi ka karanta. Wannan shine bambanci tsakanin wanda ya haddace da wanda bai haddace ba. To amma gwargwadon abin da zaka yi ka karanta shine magana. Sannan na biyu, ba yawan karantawan ne magana ba ko yawan gane da yawansu ba, a'a, abin da ke da muhimmanci shine zuciyan ta yi kyau tsakani da Allah. In dai zuciyar na da kyau tsakani da Allah, ko da azkar zikir ɗaya kika iya, kai fatiya kawai ma kika iya kina karantawa kullum, insha Allahu abin da kike nema tsakaninki da Allah na alkhairin duniya da lahira, abin da kike gudu tsakaninki da Allah na sharrin duniya da lahira, kowane irin halitta ne ko ya muguntan shi yake bai kai shedan ba, to Allah wai ya kare ka ga barin shedan ma, ba wani halitta daban na mutum ko aljani ba. Sai sa zuciya da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce muna inna Allah la yanzuru ila ajsamikum wala ila suwarikum walakin yanzuru ila qulubikum wa amalikum. Allah bai duban kyonki ko kiranki ko mai, a'a, abin da Allah ke duba shine zukatanmu da ayyukanmu. Sai sa a gyara zukatan a kuma gyara aiki, insha Allah Allah zai kiyaye kowa. Amma wai kin iya karantawa, wannan ba shine maganan ba. A gyara zuciya, a yi aiki saboda Allah, mu bar ma juna ha'inci, mu yi ma juna gaskiya da adalci saboda Allah, to za mu samu dacewa. To kada mu je dai nisa, za mu samu kadan cikin addu'o'in azkarin. Farko mu ce akwai suratul Fatiha, karanta shi yana da kyau. Na biyu akwai alif lam mim zuwa aya kaman 5. Sannan kuma akwai ayatul kursi, shi kuma ana karanta da safiya da kuma maraice, khasatan ma lokacin kwana. Kuma karanta shi safiya da maraice ya dace da bayan sallah, kowane sallah ka yi ita fati ayatul kursi karanta ta yana da kyau. Annabi ya yi magana ya ce mai karanta shi idan bai kusance ka, kuma yana zamo dalilin samun aljanna. Bayan shi kuma akwai ayoyi guda biyu ta ƙarshen Bakara, lillahi ma fi samawat har zuwa ƙarshe, su ma suna da kyau. Bayan su akwai ikhlas, mu'awwizataini, kul wallahu ahad, birabbil falaq, birabbin nas, ana karanta su da safe da maraice uku uku, suna da kyau. Bayan su kuma akwai addu'an da annabi ya nuna, bismillahi allazi la yadurru ma ismihi shay'un fil ardi wala fis samai was samiul alim, su kuma karanta su uku uku safiya maraice suna da kyau. Bayan su akwai a'udhu bi kalimatillahi tammat min sharri ma khalaq, su kuma ana karanta su safiya maraice su uku uku. Da kuma idan mutum ka sauka wuri ko daki ko gida ne zaka shiga cikin ana karanta. Bayan su akwai kuma hasbiyallahu la ilaha illahu alayhi tawakkaltu huwa rabbul arshil azim. Maluma suka ce ana karanta ta so bakwai safiya, so bakwai da kuma marace. Allah yana kiyaye ka dukan sharrin duniya da lahira. Akwai kuma raditu billahi rabba wa bil islami dina wa bi muhammadin nabiyyan wa rasulan sallallahu alaihi wasallam, shi kuma safiya da maraice so uku uku. Akwai kuma in gari da safe ne ka tashi ana karanta Allahumma bika asbahna wa bika amsayna wa bika nahya wa bika namut wa ilayka nushur.
In maraice ne sai ka juye shi ka ce Allahumma bika amsayna wa bika asbahna wa bika nahya wa bika namutu wa ilayka al-masir. Na farkon safiya wa ilayka nushur ake karewa, wannan kuma wa ilayka al-masir. Wannan ana karanta ta safiya da kuma maraice, hadisi ya tabbatar. Sannan kuma akwai hadisin da yake an kawo wannan da safe, asbahna ala fitratil islam wa kalimatul ikhlas wa dini, ko
أستغفر الله وأتوب إليه.
Ko kuma a ce wa ala dini nabiyyina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa millata abina, ko wa millata abina Ibrahim alayhi salatu wassalam hanifan musliman wa ma kana minal mushrikin. Shi kuma karanta shi da safiya yana da kyau. Sannan kuma akwai Allahumma ma asbaha bi min ni'matin aw bi ahadin min khalqik faminka wahdak la sharika lak falaka alhamdu wa laka shukru. Maraice ne sai ka ce Allahumma ma amsa ko ma amsa bi au da bi ahadin, ma amsa bi min ni'matin aw bi ahadin min khalqik, zuwa ƙarshe kamar da muka karanta safiya da zu ana karanta safiya maraice. Sannan kuma akwai Allahumma inni asbahtu ushhiduka wa ushhidu hamalata arshik wa mala'ikataka wa anbiya'ika wa jami'i khalqik bi annaka anta Allahu la ilaha illa anta wa anna Muhammadan abduka wa rasuluk. Marace kuma a karanta Allahumma inni amsaitu ushhiduka har zuwa ƙarshe. Shi kuma da safe ana karanta shi kamar sau huɗu, marace kuma sau huɗu. Sannan kuma akwai Allahumma fatir samawati wal ard alim al ghaibi wash shahada rabb kulli shay wa malikahu ashhadu an la ilaha illa anta a'udhu bika min sharri nafsi wa min sharri shaitan wa shirkihi wa shirkahu wa an aqtarifa ala nafsi su'an aw ajurrahu ila muslim. Ana karanta shi da safiya da kuma maraice, haka kuma a wurin kwana. Sannan muna da Allahumma inni a'udhu bika min al-hammi wal hazan wa a'udhu bika min al-ajz wal kasal, zuwa wa a'udhu bika min al-jubn wal bukhl wa a'udhu bika min galabati ad-dayn wa qahr ar-rijal. Ana karanta da safiya da kuma maraice, Allah na biyan buƙata. Sannan kuma akwai addu'a wanda ake ce da shi sayyidul istighfar, Allahumma anta rabbi la ilaha illa anta khalaqtani wa ana abduka wa ana ala ahdika wa wa'dika mastata'tu a'udhu bika min sharri ma sana'tu abu'u laka bi ni'matika alayya wa abu'u laka bi dhanbi faghfir li fa innahu la yaghfiru dhunuba illa anta. Sayyidul istighfar kenan, ana karanta ta safiya da maraice. Akwai kuma ya hayyu ya qayyum bi rahmatika astaghisu aslih li sha'ni kulla wala takilni ila nafsi tarfata aynin, safiya maraice. Akwai kuma Allahumma afini fi badani, Allahumma afini fi sam'i, Allahumma afini fi basari, Allahumma inni a'udhu bika min al-kufr wal faqr, Allahumma inni a'udhu bika min azabil qabr la ilaha illa anta. Ta kuma safiya da maraice su uku uku. Akwai kuma Allahumma inni as'aluka al-afiya fi dini wa dunyaya wa ahli wa mali, Allahumma astur awrati wa amin rawati, Allahumma ihfazni min bayni yadayya wa min khalfi wa an yamini wa an shimali wa min fawqi wa a'udhu bi azamatika an uqtala min tahti. Akwai su haka nan safiya da maraice. Akwai kuma subhanallahi wa bihamdihi adada khalqi wa rida nafsi wa zinata arshi wa midada kalimati, ana karanta ta da safe so uku da makamantansu kamar yadda ya zo, suna da yawa. Wayannan su ne gwargwadon abin da Allah subhanahu wa ta'ala ya fuwace muna mu iya mu ba da jawabi kan abin da Malama Hajiya Basira ta tambaya. Wayannan gwargwadon wanda zaki iya da kuma niyya mai kyau insha Allahu. Kin ga wannan a zauna a koyo su ma babban alkhairi ne, yafi wani boka da turaye ba su amfanar da mutum komi.
Domin dukkan mai shigan boka na ɗaya mugu ne, na biyu bai da kwanciyar hankali har ya koma lahira. Domin ko kadangare ya faɗi gaban mai shi yanzu, a wanga dai ba banza ba ne, wanga dai ya kamata a tashi a duba, kana ba kanka tsoro, baka da kwanciyar hankali. Tafiya zaki ma ya kamata ki tambayi malamin bokanki ko mai turinki. In ya ce a'a kara yi tafiyan, to ba yi. In ya ce eh a yi. Waɗanga duka ka gani, to waɗanga duka su ne mai da Allah ke cewa kalimatu tayyiba wal albakiyatu salihat. Ana iya sa su.
سبحان الله وبحمده، سبحان الله العظيم.
Ana iya sa waɗanga duka cikin bakiyatu salihat. Wannan ababa da kake karantawa, na ɗaya ga lada, na biyu ga biyan buƙata, na uku ga kiyayewa gaban dukan sharri, na fudu kuma ƙarshe Allah ya baka aljanna. Boka bai baka wan, sai dai ya karɓi kudinka, yana neman sakwara ya ci ne, ya ce maka kawo rogo da burodi da kuma nama ko da kilo 2.5, kar ya wuce kilo 2.5, da sebe 19, a yi miyan karakara ya ci sakwara, ke kina zaune wani kina wahala. Amma kin ya karanta wanga ke kanki da kanki ko kanka da kanka, sai ga Allah na biya maka buƙata. Baka ba wani aljani, saka kai da Allah ne direct. To Allah ya sa mu dace, Allah ya rufa mu asiri. Waɗanga su ne kadan da za mu yi mu ba da jawabi a kai, da fatan Allah ya sa mu dace. Kuma maluma da ke baya kuma insha Allah za kara waɗansu addu'o'in kuma kai. Wallahu alam, muna fata Allah ya sa mu dace, Allah ya karɓa, Allah ya taimaka. سبحانك اللهم وبحمدك، نشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك ونتوب إليك، والصلاة والسلام على رسول الكريم. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. Ni ne naku Abdul Samad Muhammad Idris Kintebaku, Accra, Ghana da kuma. Assalamu alaikum.